وأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun fassarar Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce, ba sami wani abu ba cikin abin da aka yi min wahayinsa, ban sami wani abu da aka haramta ga wanda zai ci ya ci ba, sai dai idan wannan abin ya zama matacce ne, ko kuma jinin da aka sheƙar, ko kuma naman alhanzir, wannan kam cuta ne, ko kuma fasikanci ko bijirewa Allah, wato cikin a nufi wani Allah, a kirari ga wani Allah wajen yanka. Amma mutumin da lalura ta same shi ba tare da ya yi ta'addanci cikin abin da zai ci ko ya wuce iyaka cikin abin da zai ci ba, to wannan babu laifi. Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. A wannan ayar tana magana akan hukuncin da ya gabata a Suratul Baqara, ya gabata a Suratul Ma'ida, kuma gashi a nan, kuma shine a Suratul Nahli da dai waɗannan lafuzan. Ko da yake mun faɗa cewa na Suratul Ma'ida an faɗaɗa. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. Sai kuma وما ذبح على النصب, shi kuma وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي zuwa ƙarshe. A nan wannan ayar da ayan Bakara da ayan Nahli sun kawo guda huɗu: matacce, jinin da aka sheƙar aka zubar, naman alkhanzir, ko kuma abin da aka nufi wani Allah wajen yanka shi. Mun faɗa cewa duk da Za mu ga an ƙara wasu guda biyar a cikin Suratu Al-Ma'ida. To amma biyar ɗin nan gaba ɗaya suna komawa cikin matacce ne, don dukansu suna da hukuncin matacce ne, almunkhaniqatu wal manqudatu zuwa ƙarshe. Dan haka dai har yanzu abubuwan suna nan yanda nassi ya ambace su. Duk da Alƙur'ani ya ce, ka ce ban sami wani abu, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ban sami wani abu, wato ga nakira ta zo fi siyaƙin nafi. A wajen malamai, idan nakira ta zo fi siyaƙin nafi, wato in aka ce nakira shine common noun, idan ya zo a context na korewa, to yana nufin korewa gaba ɗaya, ba wani abu kuma da zaka samu banda wannan. Ya kora komai da komai ne. To amma kuma mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta wasu abubuwa, daga ciki luhumul humuril ahliya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya haramta cin naman, me sunansu, jakuna, irin wannan da ake jakuna na gida wannan da aka sani. Ya haramta cin naman duk wani ma'abucin waɗannan haƙoran masu wanda ake farauta da su, al'aniyab na cikin dabbobi. Haka kuma duk ma'abocin irin faratan nan da ake farauta da su cikin tsuntsaye. A kullu dhi nabin min as-siba'i wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr. Duka waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Gashi kuma a can ya ce la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ban sami wani abu cikin abin da aka yi min wahayi ba. Wannan yake nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana istiklali da tashri'i, yana shar'anta abu. Wato kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake shar'anta abu a Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yana zuwa da abu istiqlalan, ƙari a cikin shari'a, dan shari' ne sallallahu alaihi wa sallam. Nan wajen yana buƙatar mu tsaya a ni ta'aliki akan wato matsayin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yanda sunna, wato an ce sunna ana nufin hadisi, da yanda hadisi zai iya zuwa da hukunci, domin yanzu muna zamani da wasu suna kora hadisi gaba ɗaya cewa ba za a dogara da shi ba, ko babu shi, ko sa shakku a cikin hadisi gaba ɗaya. Ko da yake masu kora hadisin kala-kala ne, in za mu yi adalci ya kamata mu raba su gwargwadon kasonsu. Akwai waɗanda suna kora hadisi ne don tuhuma a cikin sahabbai, wato suna hanyar da hadisin ya zo suna ganin cewa sahabban da suka rubuci hadisin, wasu daga cikin sahabbai abin tuhuma ne a wajensu, kamar 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a a wajensu sahabban da za a iya ruwaitan hadisi a wajensu 'yan kaɗan ne, sauran duka ba su yarda da su ba. Banda waɗannan kaɗan ɗin wanda wasu malamai suka ce ba su wuce 10 ba a wajensu. To sauran duka sahabbai ba hadisinsu ba abin dogara ba ne, suna da dalilansu da irin maganganunsu da suka dogara shi cikin wannan, saɓanin Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake wannan ma dama shine ma'aunin da ya bambanta Ahlus Sunna da Shi'a. Ahlus Sunna a wajensu ana ɗaukar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne ta hanyar sahabbai gaba ɗaya. Su kuma 'yan Shi'a a wajensu, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa bayan shi sahabbai da yawa za su juya baya, kamar yadda yake a hadisin hau, ya faɗi cewa munafukai suna da yawa, kamar yadda ya gaya wa wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, ya gaggaya mashi wasu daga cikin munafukai, wasu ma Allah subhanahu wataala ya ce shi kanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san su ba. Ko wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi la ta'lamu nahnu na'lamu. To saboda haka akwai munafukai da yawa da dai dalilansu, to wanda suke faɗi daban-daban. Dalilin wannan ba za su karɓi hadisai ba sai ga wanda suka kuɓuta daga shiga fitina, wato a duk fitintunun da aka yi ba su sami kansu ciki ba. Ka san akwai abubuwa da suka faru wanda yake shari'a Magabata sun yi umurni, kuma umurni akan gaskiya, da kame baki daga kutsawa cikin waɗannan abubuwa, domin abubuwa ne wanda suka faru, Allah subhanahu wataala ya nufi faruwansu, kuma ba abin da kutsawa cikinsu zai haifar ma mutum sai raunana masa imaninsa. Don haka magabata suna taka tsantsan ƙwarai wajen shiga cikin magana cikin waɗannan fitintunun idan ba abin da ya zama dole a babin ilmantarwa ba. To su sun saba da Ahlus Sunna a cikin wannan, suna ganin a'a, dole a tattauna waɗannan abubuwan, kuma dole su zama ma'aunai da za a bambance suwa za a ɗauka daga wajensu, suwa za a bari. Dalilin wannan suka bar mafi yawan sahabbai, ba su karɓan hadisinsu, banda su da wasu ma. To amma dai duka wannan gaskiya a ma'auninsu ma'auni ne wanda yake mai haɗari, mai haɗari, domin idan aka ce za a fara sa kokonto cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to zai kai zuwa ga sa kokonto cikin addini gaba ɗaya. Wato in aka ce sahabbai a nan, shi kuma akwai ta'arifin sahabin kuma, wane ne sahabi? Shi ma matsalan saɓani ne. Da yawa daga malamai ba su kira mutum sahabi sai wanda, musamman a babin ɗaukan ilimi, sai wanda ya daɗe tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka san ya ɗauki ilimi a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ɗauki karatu. To irin wannan su ake ɗaukan karatu a wajen su na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko da zai yi su faɗa cikin saɓan Allah, dan su ba ma'asumai ba ne sahabbai, za su yi abubuwa na kuskure, za su yi abubuwa na sabo, amma a babin riwaya ba a ƙaryata su. Wato in suka faɗi magana a ce ba su ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan bambancin Ahlus Sunna da Shi'a kenan. Su in dai sahabi, hadisi ya isa matsayin sahabi a silsilan shi, suna bibiya wato da dukka a tabbatar kafin isa zuwa ga sahabi ɗin. Duk yanda za a lacce hadisi za a lacce, amma da ya isa wajen sahabi to shikenan, jawazal qantar, ya tsallake gada, ba kuma maganar tambaya akan wannan hadisin kan shi sahabin, shi kuma shin yaya lamarinsa. To wannan dai babi ne mai faɗi, magana ce mai yawa. To amma dai wannan shine manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, wancan kuma shine manhajin mutanen Shi'a. Dalilin haka suka ƙi aiki da mafi yawan hadisan da muke dogara da su. Banda su akwai waɗanda su kuma a'a, suna ganin cewan Ƙur'ani duk tashri'i yana cikin shi, duk tashri'i yana cikin shi, duk abin da ya shafi shari'a yana cikin shi. Kawai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani ne, wato yi ma mutane bayani ne, amma shari'a duka yana cikin Alƙur'ani. Don haka ba a buƙatuwa zuwa ga wani. Kuma tun da Ƙur'ani ne kaɗai yake da isma, mun san isma ko, wato yake ba zai yi kuskure ya shige shi ba. To ba abin da za a iya dogara da shi a shari'a sai abin da yake kuskure ba zai iya shigansa ba kwata-kwata. Don haka suka ce ba za a dogara da komai ba sai da Alkur'ani. To amma wannan kaga magana ce mai rauni ita ma, wanda yake mafi yawan masu maganar dogara da Alkur'ani a yanzu abin da suke, wato manhajin da suke tabanni kenan. To amma malamai sun yi maganganu da yawa, suka ce inda za a dogara da wannan, da misali ba zai ci kifi ba. Shine wannan magana, ba zai ci kifi ba, saboda ga aya yanzu kirikiri ta ce: "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan." Matacce, so duk matacce ba za a ci ba, haka Qur'ani ya ce. Hadisi ne ya zo da halaccin matattu guda biyu, uhillat lana maitatani wa damani, ko an halatta mana matattu guda biyu da jini guda biyu. Ammal maitatani fasamaku wal jarad, kifi da fari an halatta mana cin su ko da wato ba a yi taskiyan su ba. To kaga da shi ba zai ci kifi ba, dan inda zai ci kifi to bai sami hukuncin cin kifi daga cikin Alƙur'ani ba bayan ya mutu, sai dai in ya ɗauko ya yanka ne, wanda kuma mun san ba haka ake mu'amala da kifi ba. Sannan abubuwa da yawa daga ciki, misali da zai iya auren ‘yar ɗansa, Ɗansa, ‘yar da ɗansa ya haifa na cikin shi, da zai aure ta, ko ba haka ba? Tunda babu a hadisi, a Alƙur'ani inda aka ce Allah subhanahu wataala al-asnaf ɗin da ya haramta: hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Waɗannan su ne abin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana ya haramta. Babu ‘yar ɗa ko ‘yar ‘ya a ciki, babu goggo, ƙanwar baba ko ƙanwar mama a ciki, ko? To haka dai abubuwa da yawa in a hadisi aka shar'anta su istiqlalan. Kai, da in ya zo sallah ma, in ya ruku'u ba zai ɗago ba, sai dai daga ruku'u ya wuce sujada. Dan babu hadisin da ya ce in an ruku'u a ɗaga sannan a sujada. Ko? Babu inda aya kai, babu ayar da ta ce idan an yi ruku'u a ɗaga daga ruku'u sannan a je sujada. Wannan duka a hadisi ake samu su. To haka cewa hadisi yana istiklali da tashri'i, wannan qat'i ne. Shi yasa wasu malamai suke cewa, to amma maganar tana buƙatar tafsili ita ma wannan magana, cewa inkarin hujjiyar hadisi, inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kafirci ne. To amma ba yana nufin in kaga mutum ya ce bai yarda da hadisi ba ka ce masa kafiri. Abin da suke nufi wanda suka faɗi wannan, an nakalci wannan maganan daga da dama daga magabata. A Ishaq ibn Rahawayh ya faɗa, da yawa daga a'imma sun faɗa. To amma abin da suke nufi da kafirci shine mutum ya inkarin hadisin gaba ɗaya, ya ce bai yarda da kowane hadisi ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan cewa manzon Allah ya faɗa, ya faɗa, amma shi bai yarda ba. Ina fatan mun gane. Ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi, amma shi bai yarda ba. To irin wannan shine kafirci. In ba irin wannan bane, to sai dai in abin da ya inkarin ma'lumun min addini bid darura ne, to sai ya zama kafircin shi ta babin inkaru ma'lumin min addini bid darura ne. Wato abin da aka san shi a addini yanke babu kokonto a ciki, ya zo ya inkarin sa. Kamar a ce misali sallan azahar raka'a huɗu, ya zo ya ce a raka'a ɗaya za a yi. Kaga wannan inkaru ma'lumin min addini bid darura. To irin wannan a fita daga musulunci. Ko misali a ce shari'ar musulunci an shar'anta sallan asuba bayan fitowar alfijir, ya ce a kafin fitowar alfijir za a yi misali. To amma dan yayi inkarin hadisi ɗaya ko biyu ko uku, ko da ingantattu ne, ko da sun inganta a littafai, ko da sun zo a Sahihul Bukhari, to wannan baya nufin shi kafiri ne. Zai iya zama ɗayan biyu, zai iya zama ɗayan biyu: ko dai saboda jahilci bai gane dalilin da ya sa aka faɗi hadisin ko abin da hadisin yake nufi bai inkari, ko kuma saboda iliminsa ya zama yana komawa zuwa ga, wato yana ɗaura hadisan akan wasu usul da wasu ƙa'idoji da wasu dawabit na ilimi kafin yi aiki da su. To a dalilin wannan sai ya ga hadisi ya inganta a wajen malamai, amma sai ya ce shi bai yarda da wannan hadisin ba, ko ya ce ba zai aiki da shi ba, ko bai yarda da shi ba gaba ɗaya. Kaman hadisin bada da nake yawan bada misali da shi, ko hadisin mutanen nan guda uku, a kuturu da makaho da asla, ko ai kaga a riwayan Bukhari cewa aka yi fabadalillahi an yamtahinahu, fabadalillahi an yamtahinahu. Wannan lafazin a imma da yawa sun yi suka a ciki cewa wannan ya za a cewa Allah badalillahi, bai yi ba. Ko ban san ko an san ma'anan badalillahi ba. Bana so ma in fassara, bana so ma na fassara, saboda bata dace da kudusiyar Allah ba. Allah ya ɗaukaka da a jingina mashi kalma irin wannan, kamar in ani ne da kai. Amma akwai masu wannan aƙidan, ana kiran abin albada, suna kiran abin albada a cikin aƙidojin Mu'tazila. Wato aka ce a ce na yi niyyar kaza, sai kuma ya bayyana mun ko kaza zan yi. Misali, kaga akan kaina ne misali za a yi magana, sai kuma na ga ko in yi kaza. To kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa a janabin. Ko ka ɗauki hadisin Qur'ani, misali ne mai kyau, duk da mafi yawan malamai, kuma ce ɗaukacin malamai sun raunana shi, sun tabbatar da batil ne, bai da asali. Amma a cikin a'imma akwai wanda ya lura da zahirin ingancin lafuz turuq da sauransu, da haɗa turuq da junansu da makamantan wannan. Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce hadisin ya za a iya karɓan shi, ko wanda yake wannan hadisin zahirin shi ba wai maganar karɓa ba ma, rusa addini yake yi, rusa addinin musulunci yake yi gaba ɗaya. Cewa wai a cikin suratul Najmi a Allah sallallahu alaihi a cikin masa wahayi, shedan ya shigo da wasu ayoyi. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Ko wal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Kaga wannan ai rusa addini ne gaba ɗaya. To ire-iren waɗannan malamai sai su ce a'a, kamar yadda wasu malamai suka yi da hadisin sihiri, ko suka ce za a ce amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri har bai san, wal iyadu billah, bai san abin da yake aikata ba, ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ma za a yi sihiri zai iya shafan jikinsa a babin darasi da babin ɗaukakan matsayi, amma ƙwaƙwalwan manzo, ƙwaƙwalwan manzon Allah, kowane manzo daga manzannin Allah, ta wuce wani abu ya iya tasiri a cikinta. Ko ba yanda za a yi wani abu ya tasiri a ƙwaƙwalwan manzan Allah. To so da kaga irin waɗannan suna za su iya, za ka iya samun su suna kore ɗaiɗaikun hadisai wanda a ganin su sun saba da wasu asalola a cikin shari'ar musulunci. Wannan ba su ake nufi da inkarin hadisi. Abinda ake nufi da inkarin hadisi, musamman a zamanin nan, in aka faɗa ba ma irin na 'yan Shi'a galiban ake faɗi ba, ana nufin mutanen da suke ganin tashri'i a Ƙur'ani ne kaɗai, Ƙur'ani ne kaɗai yake zuwa da tashri'i, babu wani hadisi wanda tashri'i, kuma suna shakkar ingancin hadisi gaba ɗayansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan haɗari ne ƙwarai da gaske, a abu ne wanda zai iya wato zai zo wa addini akan kanshi, kamar da muka ce da yawa daga tashri'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istaqallabi. To amma na taɓa wata magana cewan shi ma wannan tatsarruf din, wannan wuce iyakar, wannan ta'addancin yana muwajaha da wani wuce iyaka ne kuma a wani ɓarayi. Shi ne yadda wasu suka fahimci misalin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana istiklali da tashri'i, sai suka ɗaga hadisi har suka kai shi matsayin Alqur'ani. Ba ma iyaka suka tsaya da shi matsayin Alqur'ani ba, a wani wuri har suka wuce da shi matsayin Alqur'ani. Qur'ani ya ce kaza, sai a ce hadisi ya share Alqur'ani, ga wani hadisi ya share wannan aya, don haka ayan Qur'anin ba za a yi aiki da ita ba. Qur'ani fa. To kaga wannan saboda mas'alatul wahyai, utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, saboda hadisin al-Miqdam ko da yake cewa yushaku an yaq'uda ar-rajulu ala arikatihi fayuhaddath bi hadithi ko bi hadithin minni, ko idza hudditha bi hadithin minni qala hasbuna kitabullah ما وجدنا منه من حلال حللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه، ألا فإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله. Yace an kusa kawai ka sami wani yaki shingida akan karagarsa, a gaya mashi magana daga magana na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a shi kawai littafin Allah ya ishe shi, baya son hadisin manzon Allah, wal iyazu billah. Abin da ya samu a cikin littafin Allah ingantacce na halacci zai halatta, abin da ya samu cikin littafin Allah na haramci zai haramta, ba zai ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abin da manzon Allah ya haramta kaman abin da Allah ya haramta ne.
Domin Allah subhanahu wataala yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin abubuwa da yawa, wanda na taɓa ba da misali ko a kallon Baitul Maqdis, kallon Baitul Maqdis a yi sallah. Ai ba inda ya zo a hadisi ko aya ga inda Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kalli Baitul Maqdis kai sallah. Ko akwai? Na farko. Amma ko sai ga aya tana cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjid al Haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Ko sai ga aya tana cewa to a baro Baitul Maqdis a koma kallon alqibla Ka'aba. To ina inda aka shar'anta kallon Baitul Maqdis din? Ina ayan ko hadisi? Wato abin da nake so in ce a nan, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah na iya masa umarni da wani abu, amma ba a yi umarnin dole sai ya faɗi wannan abin a faɗa ba. Kila a aikace ne zai aikata. Ina fatan mun fahimta. A aikace ne zai aikata. Allah ya yi masa umarni da kallon Baitul Maqdis, amma babu ayan da gata a ciki aka ce kalla din. Babu hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau Allah ya ce in riƙa kallon Baitul Maqdis in sallah. A aikace ne ya aikata umarnin. Sai dai aya ta zo da canza wannan umarni. Don haka dai wannan nuktar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ga su kansu masu inkarin suka wani lokaci suka raba sai su ce a to shikenan, idan sunna fi'iliya ce za a yi aiki da ita, amma sunna kauliya ita ce suke da kokonto. Wato dai maganganu ne da yawa, matsala ce mai faɗi, amma dai abin da muke cewa shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hujja ce mai ƙarfi a cikin addini bayan Alƙur'ani mai girma. A inkarin ta gaba ɗayanta, cewa ba a yadda da ita ba gaba ɗaya, a inkarin ta, to kore ta gaba ɗaya, a idan ya zama tuhuma ce cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba a yadda ba, kafirci ne. In ya zama kore ta gaba ɗaya ne da qat'iyyu subut ɗinta da zanniyu subut ɗinta, shi ma kafirci ne. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. To amma kamar yadda al-Imam Sarakhsi yake faɗi kullum ne wannan magana ina maimaita maganansa, cewa baka cewa mutum ya kafirta in yi inkarin hadisi sai wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kuru-kuru, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi hadisin kuru-kuru, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ya faɗa mashi hadisin ya kuma ce bai yadda ba. To wannan ne kaɗai yayi inkarin hadisi irin inkarin da yake mai da mutum kafiri, domin duk sauran masu inkari suna inkarin chain ɗin ne, hanyar da ya zo masu, ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suke wa inkari ba. So haka ba za a sa su cikin wannan ba. To ala kulli halin dai wannan ayar ta zo da abubuwa da aka haramta a Qur'ani, kuma Allah ya faɗi su ya haramta, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan ya haramta mana wasu abubuwa, kuma abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta kaman abin da Allah subhanahu wata'ala ne ya haramta. Allah subhanahu wataala ya ce faman ittara ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi fa inna rabbaka ghafurur rahim. Wanda lalura ta same shi, mun yi bayanin lalura a baya ba jimawa, da haka ba za mu tsaya mu daɗe muna magana ba. Wato lalura, a kamar yadda kullum muke faɗi a shari'ance, ad-daruratu shar'iyya, idan a abinci ne, shine yanayin da idan mutum bai ci wannan abin ba to zai yoyu ya halaka ko ya kusa halaka. Idan mutum bai ci wannan abin ba zai iya halaka ko ya kusa halaka. To a nan wajen babu laifi, ko menene zaka ci don ka kiyaye rayuwa, to ka ci wannan abin. Matukan abin da zaka cin ba shi ma cutan shi ya fi abin da misali malamai sun yi saɓani, amma da yawa daga a'imma sun ce ba ma dalilin wannan saɓanin, kaman shan giya don kore kishi. Mutum kishi ya tasa shi, irin ya rasa abin da zai sha, ba komai a gabansa sai giya. Shin ya halatta ya sha don ya kora wannan kishin? Wasu suna cewa ba za a sha ba saboda giya baya kore kishi. To amma wannan maganan, Allah ya saka wa babban malami al-Imam al-Qarafi, yayi magana mai tsawo akai. Bayan shi al-Sheikh Al-Tahir Ibn Ashur ya faɗaɗa magana akai. Gaskiya ba ma maganar komawa gare ta ba ne, saboda Babu shakka duk abin da mutum ya sa a baki a wannan yanayin na ruwa-ruwa zai taimake shi wajen magance wannan, illa dai kawai zai sha gwargwadon abin da zai tafiyar da wannan kishin na wannan laluran da yake neman ya mutu in bai sha wani abu ba. Domin kiyaye rayuwa ya fi kiyaye hankali. An haramta giya ne don kiyaye hankali, shi kuma nan rayuwa ce za a kiyaye. Wannan abubuwan da ake cewa abubuwan da shari'a ta zo don ta kiyaye ɗin nan suna da matuƙan muhimmanci mutum ya riƙa kula da su wajen auna abubuwa: kiyaye addini, kiyaye rayuwa, kiyaye hankali, kiyaye dukiya, kiyaye nasaba, ko kiyaye nasaba sannan kiyaye dukiya. Waɗannan abubuwan suna da matuƙan muhimmanci ga wanda yake so ya gane me zai ƙaddamar a cikin komai kafin mene. To wanda ya zama lalura ne ya same shi ya sa ya faɗa cikin waɗannan, to lallai Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wa alal ladina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗanda suka koma Yahudawa, suka zama Yahudawa, su ma mun haramta masu dukkan ma'abuta farata. Daga cikin kuma shanu da awaki, mun haramta masu kitsansu, sai dai abin da suka ɗauka a bayansu, kamar tozonsu kenan, kitsan da ke cikin tozonsu, awil hawaya, ko kuma wanda suke cuɗanye da kayan cikinsu, tumbinsu da sauransu, aw makhtalata bi aumin, ko kuma wanda ya cakuɗa da ƙashi. Dalika jazainahum bi baghihim. Wannan mun masu ne muka saka masu saboda zaluncinsu da ta'addancinsu. Kuma lallai mu masu gaskiya ne. A shari'a, Allah subhanahu wa ta'ala yakan sanya hukunci wani lokaci dan ta'adibi, wani lokaci dan tashri'i, wato wani lokaci dan ladabtarwa, wani lokaci dan ladabtarwa, wani lokaci kuma dan shar'antawa. To irin wannan hanawan da aka yi wa Banu Isra'ila, Yahudawa a nan wajen, an masu ne dan ladabtarwa, an masu ne dan a ladabtar da su, domin abubuwan da suka yi ta yi na bijirewa, a basu wannan su ce wannan, a basu wannan. To sai Allah subhanahu wataala abubuwan da suke halattattu din ne ma ya ce ya haramta masu waɗannan abubuwan. Daga ciki a dukkan ma'abuta farata, kaman wato a wanda kofatonsu yake kaman da farce haka, kaman raƙuma kenan. Duk wanda suke da farata a cikin dabbobi an haramta masu cin su. Sannan kuma an haramta masu har daga awakin ma da shanu, wanda su kofatonsu ba irin wancan ba ne, to su ma an haramta masu da yawa daga sashi. Da haka in za su ci, za su ci wani sashi, ba za su ci. Kaga har jini a cikin addinin Musulunci an hana mu cin jini ne wanda yake masfuwa, wato wanda aka zubar, banda jinin da yake cikin jikin dabba. Saboda a ce sai ka cire jinin da ke cikin jikin dabba akwai wahala, ba kowa zai iya ya tsaftace dukkan sassan nama ya cire jinin da ke ciki ba. Shi yasa aka ce jinin da yake ciki baka iya fitar da shi ba ko bai fita da kansa ba, Masana suna bayanai da yawa akan bambancinsa da wanda aka fitar ɗin, da cewa shi ba cuta a tattare da shi da dai bayanai. To wannan dai na cikin jiki ɗin Allah ya bar mana shi, ya zama mana afuwa. Amma su har kitse wanda yake baya rabuwa da nama, Allah subhanahu wataala ya haramta musu, na shanu da na awaki, sai dai wasu ɗaiɗaikun kitsen a ciki aka ce ku ci wannan, kar ku ci wannan, wanda shi ma wannan jarabawa ne. Dan ka san shi ɗan adam yana son abin da aka haramta masa. Ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a, ko wa zadani kalafan fil hubbi an muni'at. Dan adam yana son abin da aka ce an hana shi. To dalilin wannan aka riƙa zaɓan musu ku ci wannan, kar ku ci wannan. To su dai kuma kamar yadda muka sani mutane ne masu ta'annuti, mutane ne masu Allah subhanahu wataala ya girmama su dukkan nau'in girmamawa, to amma kuma mutane ne azzalumai, masu wuce iyaka, masu ta'addanci. Shine Allah yake ga zalika jazainahu bi baghihim, wannan mun masu ne saboda wuce iyakansu da zaluncinsu da ta'addancinsu, wanda gashi yanzu shi yake bayyana ko a aikace, a aikace. Kuma abin mamaki, abin tausayi, wato ina yawan faɗi abin da yake faruwa yanzu, inda a takarda aka ce mana zai faru, wallahi kafin ya faru ko kafin ya faru da sati ɗaya aka ce maka Yahudawa za su kai harin ta'addanci da zalunci akan ƙasan musulmi, a sami wasu musulmi su riƙa nuna ba ruwansu ko suna goyon bayan ma harin da ta'addancin da ake yi ɗin. Wato, ko a labari aka baka za ka yi mamakin yiwuwan faruwan haka. Musamman musamman waɗannan masu ta'addancin fa ba su ɓoye ba a farko a tarihin da mu muka sani, tarihin kurkusa, cewa wannan yaƙin da za su yi na addini ne. Ba wai a Yahudawa kan an san na addini, to har American ba ta ɓoye ba, shugaban ƙasansu ya faɗa, ministan tsaronsu ya faɗa, kwamandojinsu duk an tabbatar sun faɗa wa sojojinsu wannan yaƙi ne na addini za su je. Amma kai dan kai ne lalatacce a addini har da wannan, amma kana jin cewa kai la ilaha illallah. Akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Kana jin kai bai shafe ka ba, kai bai shafe ka ba. Su sun ga inda musulunci, wato in kana bin wannan sai ka gane da yawa masu kira cewa a kishin addini, abu dan addini, addini, sai ka gane wallahi mazhabansu suke nufi da addini, fahimtansu na addini shi suke nufi da addinin. Zan ba ku misali. Akwai wani karatu da ake yi wanda har a ƙasar nan an taɓa kawo shi, ko aka ce bai halatta a yi zanga-zanga ba, ba a wa shugaba zanga-zanga. Ko gaskiya ne, ba a wa shugaba tawaye a musulunci. Tawayen da ake nufi a ɗauki makami a ce za a fito a yaƙe shi, domin wannan zai kai zuwa ga ɓarnan da ya fi. Yanzu yanzu nan na faɗi kuma yadda addini yake kiyaye abubuwa. To tun da zai kai zuwa ga ɓarnan da ya fi, to sai a haƙuri da ƙaramin ɓarna, zaluncin shugaban kenan ya fi sauƙi akan zubar da jinin al'umma. Amma aka zo aka ɗaura wannan a nan, aka yi ta wa'azi a masallatai, aka ɗaura shi har akan yara su fita da kwali su ɗaga su ce ba mu yadda ba, wannan abin cewa ba mu yadda ba da baki kawai, aka ce ai wannan ne fita ga shugaba ne, haramun ne, bore ne, musulunci bai yadda da shi ba, kaza kaza. Duk mun ji ko? Sai ga wasu ba wai kwali ba, makamai Amerika ta turo su, duk duniya an sani, ta ba su, ‘yan ta'adda ne, ta ka jawo su jiki, ta ba su makamai don su zo su kayar da gwamnatin Siriya mai ci. Sai ga malamai suna addu'a Allah ya ba su nasara. Ban san ko an fahimta ba. Sai ga malamai na addu'a Allah ya ba su nasara. To addini ba wasa ba ne. Mu daina auna addini da makayil mukhtalifa. Shi wannan ba gwamnati ba ne, ba shugaba ba ne. Dalili ba mazhaban su ɗaya ba. Shi kuma wanda za su hau su kayar din mazhaban su ɗaya. Saboda haka yanzu an kau da kai daga duk wancan ka'idojin da aka sani na addini.
Yanzu ba laifi a goyi bayan waɗannan da muke mazhaba ɗaya na fahimta su kayar da wannan ɗan Shi'an Alawiyi. Wallahi yaudara ce wannan. Idan har yanzu ɗan adam bai gane ana yaudaransa a addini ba da irin waɗannan abubuwan, to babu ran da zai gane. Idan har waɗannan ba su sa an gane waɗannan abubuwan ƙumbiya ƙumbiya ne da yaudara a ciki. Yanzu ƙasashen nan suna ta kumfan baki. Ko yanzu na karanta Saudiya tana kumfan baki, in aka ci gaba da kai mata hari za ta rama, za ta kare ƙasanta da sauransu da kaza kaza. Ƙasashe suna ta wai fa, amma fa ko yaro ɗin shekara 7 wanda ya fara wayo ya san me yasa ake kai harin nan, ya san me ake kai wa harin nan. Duk mai hankali ya sani. To amma za su dage su kawar da hankalin masu hankali cewa wai su ake hari. Kuma har wani yadda a ce eh ai suna ga suna ta kai hari ƙasar musulmi, suna kai ma mai hari. Kuma ya tabbata ba wani kokonto cewa daga ƙasashen nan na musulmai ake kai masa harin. Kai, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. To lalacewan al'umma ya kai wannan matsayin. Alwala'u wal bara'u akan mazhaba na ne, ayyadawa da ƙarfafa akan fahimta na ne, in ba wanda muke fahimta ɗaya ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda kaga wannan yana nuna cewa mutum ya ɗauki fahimtar shi ya aje shi a wajen musulunci, inda maimakon musulunci ya cire musulunci ya ɗaura fahimtansa, shi ne yake da duk wannan salahiyat ɗin. Ban san ko ana fahimta na ba. Yake da wannan duka salahiyat ɗin da Allah ya baiwa musulunci, ya baiwa gaskiya, ya baiwa adalci, to shi ya kwashe ya baiwa fahimtarsa. Ba mu da lokaci, kuma muna fatan gobe insha Allah za mu naɗe karatu in Allah ya yarda, saboda tafiya. Ga tambayoyi da yawa. So ayi haƙuri, idan ba mu fassara ayan gaba ɗaya ba, gobe insha Allah za mu ƙara bayani in Allah ya yarda kafin mu ci gaba. Abubuwan ne akwai tashin hankali, akwai ban tsoro matuƙa da gaske, akwai ban tsoro lalacewan da al'umma ta yi da yadda ta mai da kanta, ta mai da kanta. Kuma abin mamaki, masu zama suna bayani da sunan malanta, wai har yanzu da masu sauraron su suna irin waɗannan mughalatat ɗin, kuma har yanzu da wanda zai saurare su. Duk da alhamdulillah da yawa, mafi yawan al'ummar musulmi, zan iya cewa ni a fahimta ta 80% al'ummar musulmi suna da fahimta mai kyau a cikin wannan abin. Waɗanda suke da gurɓatacciyar fahimtar har yanzu ba su wuce 20% ba. Allah su ma ya gyara musu, ya wanke musu kansu.
Amin.
Duk da ta'assubancin ya riga ya rufe ido. Na ba da misali da waƙi'in Syria, ya isa ya zama mutum misali, ko ya riga ya rufe ido. To in dai za a yi faɗa da Isra'ila da Iran, mutum ya ce shi ba ruwan shi, duk yadda ta kaya duk ɗaya ne, kawai su je su kashe kansu. Ai ka san makancewan ya kai muntaha, cutar ta kai ƙololuwa. Allah ya sai maganinta sai Allah. Wannan ya ce, menene matsayin musulunci a idan an yi amfani da sashin dukiyan da mamaci ya bari wajen kula da iyalinsa, kamar biyan rent, school fees da sauransu? To kamar rent babu laifi a daidai lokacin da za su kammala iddansu iyalin nasa, a dan a samar musu da wajen da za su kammala, ba laifi. Amma school fees, shari'a bata ce a biya school fees daga dukiyar mamaci ba, sai dai daga gadon shi mai gado. Nan wajen yasa dan na ina da irin wannan incidences din da yawa da yawa an zo min da su. Mutum yana da manyan 'ya'ya sun yi karatu a Turai, manyan jami'o'i, sun gama sun zama mutane, yana da ƙananan 'ya'ya suna secondary school kila ko suna Turai ɗin ma, ya rasu, kila dole ta sa sai dai a dawo da su Najeriya, ba za su iya ci gaba da karatu ba don yanzu babu shi mai biyan masu ɗin. Ko ma makarantu masu nagarta ma irin kusa da wanda manyan 'ya'yan suka yi ba za su iya yi ba. Su kuma manyan 'ya'ya, kamar yadda ka sani, 90%, kila 95 nasu 'ya'yan ne a gabansu.
90% manyan 'ya'ya ba za su iya sa ƙannunsu a irin makarantun da 'ya'yansu suke ba. Duk da suna cin albarkan iyayen ne fa kila. Kila ma dukiyar na baban ne yake kai. To saboda kaga a nan ni kullum ina faɗi, ina yawan faɗa, don Allah masu arziki mu riƙa yin alwaqful ahli, mu riƙa yin waƙafi na zuri'a na ilimi. In dai kana da hali, kana da ɗan dukiya, to ka ware wani abu cikin dukiyanka, ka yi investing ɗin shi inda yaranka da suke kan karatu. Wannan investment ne, waƙafi ne na aje shi don zuriya na su ci gaba da yin karatu. Duk wanda zai yi karatu a riƙa biyan masa kuɗin makaranta daga wannan waƙafin har ‘ya'yana duka su gama makaranta. In ka so ka ce to daga nan kuma ‘ya'yan ‘ya'yana, in ka so ka ce daga nan ‘ya'yan ‘yan uwana, haka ka zaɓi duk abin da kake so. In ka so ka ce daga nan a bawa duk marayu, wannan wakafin na bar shi ya koma kuma na marayu. Idan yara na kowa ya gama makaranta zuwa level kaza, kila ma ka ce makaranta iri kaza. Duka wannan duka na Allah ne, duka na Allah ne. Yadda ake yi din da ƙoƙarin kuma baban zai yi ƙoƙari ya sa 'ya'yan a makarantu masu tsada, ƙananan su taso ba su ma san babansu ba, bayan shekara 30 su za su riƙe gidan gaba ɗaya. Allah na wannan sosai, mun sani. To amma dai ina ganin yana da kyau iyaye don Allah masu sa 'ya'yansu a makarantu masu tsada saboda yanayin zamani, wanda za ka samu kila gadon da aka bar ma yaran ƙanana ko kuɗin makarantarsu ma ba dole ya iya biya ba. Da yawa na sani sai dai dawo da su aka yi daga makarantar, ba zai yiwu ba. To ni ina gana irin wannan yanayin waƙafi, wani kuma zai yi saving na ilimin ne amma bai faɗi ba, bai shaida wa kowa ba. Wannan account ɗin wani savings account ne ga yanan kawai ya aje dan karatun yaran ne, ko yana da wani gidan haya bai faɗa wa kowa ba, yana yi ne dan karatun yaran. To abin da ya kamata ya tsara shi a tsarin waƙafi, ya zama waƙafi ne na zuri'ansa na iliminsu ko na kazansu, ya zama wannan ya ba da dama ƙanana masu tasowa su ma sun sami gwargwadon kula irin wanda yayyinsu suka samu. Wannan muhimmi ne. Allah ya ba da iko. Malam, a ƙasa irin Najeriya me ya kamata a riƙa nunawa wajen zaɓen shugaba? Idan ka bar musulmi akan wanda ba musulmi ba da fi adalci, ka yi laifi. In mun faɗa a ce muna yi da wasu, mu kuma wallahi ba mu yi da kowa. Kawai karatu ne ya zo za a yi bayanin shi. Duk yaudara ce, ba kuma ma wai yaudara kawai ba. Wato wannan shine weak point ɗin talakan Najeriya, addini da ƙabilanci. A wajen 'yan siyasa ba su da makamin da suke amfani da shi, suna wawantar da talaka da kyau wawantarwa, suna ci gaba da bautar da shi kaman addini da ƙabila. Da an taɓa shi zai ce don muna 'yan ƙabilanmu ne, 'yan ƙabilanmu aka raina, ko ƙabilan ku ne ba a so, ko kuma ku haukace. Kuma wallahi su manyan addininsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya. Ina mamakin talakan da ke ta da jijiyan wuya, wani ya kai har ga jiwa kansa ciwo akan mutanen da su a tsakaninsu abokai ne. Su a tsakaninsu abokai ne, wannan zai je gidan wannan a shati, a fira, a gaisa, a kaza, wannan maslahansu iri ɗaya ne in ta haɗa su. Kamar yadda zai canza riga, zai canza fati ya koma na wancan ɗin. Don Allah talaka, don Allah talakan Najeriya ya waye. Na faɗa ba iyaka, ni ko robot za a aje wa 'yan Najeriya ba mutum ba, ko robot in zai ba ɗan Najeriya aminci da yalwar rayuwa da zaman lafiya da rayuwa mai kyau da kwanciyar hankali, to don Allah ka je ka zaɓi wannan robot. Ba magana ce ta shi wani ƙabila ba ko shi wani addini ba, ba limanci za a yi ba. Yanzu ba gashi an zaɓi musulman ba, menene maslahar da musulunci ya samu a cikin zaɓen musulmai? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni ba ni da adawa da masu shugabanci, wato in aka ce in zaɓe su ma kila zan iya zaɓen su, amma ba na son yaudara, ba na son yaudara. In aka ce in faɗi ra'ayin kaina, ra'ayin kaina tsakanin masu mulki yanzu, Da waɗanda nake gani suna neman ƙwacewa, zan iya cewa a bar masu mulki yanzu su ci gaba. Zai iya zama ra'ayina, amma ba na son ha'inci da yaudara. Wannan Muslim Muslim da ake amfani da shi, me ya amfani musulmi a Najeriya? Mun dai na faɗa, mu riƙa faɗa wa kanmu gaskiya. Me ya amfani musulmi da shi? Ba abin da ya amfani musulmi da shi. Da haka zaka gane magana ce kawai ta me za a yi amfani da shi a sami hankalin talaka. Me za a yi amfani da shi a jawo hankalin talaka ya yi mana abin da muke so. To kai kuma talaka, har yaushe, har yaushe za ka ci gaba da bari ana wawantar da kai? Da haka gaskiyar magana, ni kamar yadda na faɗa ma a baya, maganar ma wa za a zaɓa da me, ni duk ya ma zama bai da wani muhimmanci a wajena. Ya zama bai da muhimmanci a wajena. Na gane mutum ɗaya shi kaɗai ba abin da zai iya, kuma system ne, system ɗin a jagule yake, matsalolin suna nan da yawa. Don haka ni abin da nake gani, maganan ma wa za a zaɓa ni ba matsala ta bace. Kawai ka koma anguwanku, kai da mutanen unguwanku, gyara unguwanku da gidanku. Ku yi ƙoƙari ku gyara unguwanku. Abin da yasa ce gara a bar masu mulkin masu ci gaba kenan. Masu wani ƙoƙarin sai sun dawo da shi arewa, su dawo da shi su mene ba an ba mu shekara 8 ba. Ku koma ku shirya, mu ga ajandan ku, me kuke so ku yi wa ƙasa, me kuke so ku yi wa al'umma. Mu ga kun shirya, kun haɗa kanku, kuna da wata manufa nagartacciya, sai mu ce eh to lokaci yayi da za ku karɓa. Amma kawai mulkin ana son ta ne dan mulkin, dan mulkin, dan ya zama mulki na hannunmu, muke shiga manyan motoci, muke shiga manyan gidaje, muke juyawa, muke da authority, masu sawa a yi, masu hanawa. Fiye da 80 bisa ɗarin manufan mulkin bai wuce wannan ba. To kawai shikenan, mu kuma talakawa sai mu zauna a ta wannan wasan da mu, a yi amfani da mu da emotions ɗinmu, a ce mana addini, a ce mana ƙabila. Da Allah mu kyala wannan, mu nemi mutanen da muka san za su iya yi wa al'umma adalci, mutanen da muka san za su iya kyautata wa al'umma, mu zaɓe su. Shikenan. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka alkhairi.
Ni abin da ya rage na rayuwata ma, insha Allah, ba ruwana da wa zai zaɓe, wa zai ci zaɓe, wa zai zama shugaba, wa zai zama kaza, ni ba ruwana da wannan. Na gane kamar yadda na faɗa a baya, to duk wanda za mu ce in ya zama za mu ga wani abu, ya zama ba mu gani ba. So bari mu koma mu gyara kawunan mu kawai. Bari mu koma mu yi abin da za mu iya a gwargwadon ikon mu. Allah ya taimake mu. Wani ya ce aka karɓi kuɗi rance a wajen wani, yana so ya biya shi. Kiya Fatiha da sura zai. Fatiha da sura zai. Kuma a duka riwaya biyun a wajen Imamu Malik, duka riwaya biyun, ma fatakum fa'timmu ɗin da ma fatakum faqdu ɗin, duka suna nuni da cewa ayi Fatiha da sura ne. Saboda ai ma fatakum aka ce. Dan wasu suna cewa wa ma fatakum fa'timu, wanda ba ku samu ba sai ku cika da shi. Sai suka ce to shikenan, kaga ya nuna cikawa za ku yi ba qada ba, itmam ne ba qada ba. To amma malaman Malikiya suka ce ai duka biyun dai ma fatakum aka ce, tunda abin da ya wuce ku za ku kawo, to abin da ya wuce ku Fatiha da sura ne. Saboda haka dai har yanzu dai Fatiha da sura ne. Allah ya taimake. Amma dai wannan matsalan fiqh ne, ba wata matsala ce da ta kai a tada hankali ba. Duk abin da mutum ya ɗauka ya fahimta da ya bi, babu laifi, fahimta ce da magabata suke kai. Wannan yana magana akan cire expenses da muka yi magana da taxes da sauransu kafin zakka. Shin yana cikin dukiya kamar sauran kuɗi ko kawai a cikin kuɗin zakkan gona ne? A'a, baya ciki. To amma ai baya cikin kowane kuɗi, amma misali kamar bashi, ai bashi dama dole dole zaka cire. Sannan expenses ɗin su ma ai misali a cikin kasuwanci, a ƙila dama addini ya riga ya cire maka waɗannan, saboda ainihin kayan neman kuɗin, in kamfani ne da motocinta da sauransu, duk ba sa cikin abin da za ka yi wa zakka. Saboda addini ya riga ya kula maka da wannan, duk ya ware maka. Ainihin kuɗin da ake juyawa ne kaɗai za ka yi wa zakkar.
Idan mutum aka ba shi wani abu sadaka, sai kuma ya sami wani wanda ya fi shi buƙata, ya halatta ya bashi? A'a, ai ko mai arzikin ma ya halatta ka bashi, ba wanda ya fi ka buƙata. Wani tambayan sai ka rasa me yasa ake yin ta. Ai ko mai arzikin ma ya halatta ka bashi. Ko mai arzikin ma, ba an baiwa Barira nama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya gani, ya ɗauka zai ci, aka ce na sadaka ne, ya ce huwa laha sadaqatun wa lana hadiya ba. Ita an ba ta sadaka, ita kuma ta ba mu hadiya. Ko wa huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamar yana tambaya ne cewa idan mutum ya zo zai yi sallah na azahar sai ya tarar ana la'asar, shin zai iya bin masu la'asar ɗin shi ya yi azahar? To, a Malikiya ba za a yi ba, amma a wasu mazahib za a iya yi. A sauran mazahib suna ganin za a yi, saboda malaman Malikiya su dole sai niyya ya zama iri ɗaya, amma sauran malamai su ba su sharɗanta wannan. Wannan ya ce yin sallan tarawih wanne ya fi, a yi a gida ko a zo masallaci? Wanda ka san za ka fi samun tsoron Allah da natsuwa da nufan Allah da yi da kyau, shi ya fi. Ba na son shiga wannan rikicin ne, shi yasa na ba da amsa a haka. A gani na abin da ke gabanmu a matsayinmu na al'umma manya ne. Tsayawa irin wannan tattaunawan kamar komawa zuwa ga nafila ne, ga farilla a gabanka. Wannan addu'a yake nema. Wannan ya ce menene hukuncin yin sallah da singlet? In shi ɗan dambe ne sai ya yayi. Wannan ya ce ana sujada ba'di ko qabli a sallan tarawih. Ya kamata, ya danganta, tarawih nafila ne, ya danganta da abin da aka bari. Idan abin da aka bari, abubuwan da ake sujada kamar kabbar bari aka bar su fiye da ɗaya ko makamancin wannan, za a yi. Amma dan an bar zama, misali zaman tahiya, to ba za a yi sujada ba. Ko dan an bar misali karatun sura, ba za a yi sujada ba, saboda nafila ce, ba sharadi ba ne sai an yi wannan. A gafata malam, me dan adam zai riƙa ya sami kusanta ga Allah? Allahu akbar, Allahu akbar. Ya kyautata zuciyar shi, ya nufi Allah da kyau cikin komai, ya aikata komai bayan kyautata nufan Allah subhanahu wata'ala da gaskata nufin Allah cikin abin da yake yi, da kuma yin iya ƙoƙarinsa ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk abin da ya yi zai sami kusanci da Allah insha Allah. Manufa dai a nufi Allah da abin da ake, a nufi Allah, a yi dan Allah. Wannan ya ce ya halatta a yi sallah da kayan da ruwan namiji ya taɓa, ko da ba a wanke ba? To shi matsala ce ta saɓani. A wajen malaman Malikiya shi wannan ruwan najasa ne, saboda haka ba za a yi sallah da shi ba. A wajen malaman Shafi'iyya ba najasa ba ne, saboda suna dogara da hadisin Nana Aisha, kuntu ahuttuhu fi thawbin nabiyyi sallallahu ko ahukku sallallahu alaihi wa sallam thumma yusalli fihi. Amma malaman Malikiya suka ce ai thawb din suf ne. Jiya mun yi bayanin suf. Yawanci ko yanzu akwai tufafin da baya shanyi kaman suf. Suf abin da yake gashi, ai baya tsotsa ruwa, baya tsotsa komai, sai dai abin ya bushe a saman shi. Da aka kankare abin ya fita gaba ɗaya ko menene. Akwai abin da baya shan abu ko to tufafinsu su a wancan lokacin yawanci na suf ne, shi kuma suf gashi ne, baya tsotse kowane abu, sai dai abin ya bushe. In ya bushe aka kankare kaman an wanke ne. Don haka malamai ma suka ce, a to an ji me yasa take cewa kuntu a hutu? Ta taɓa faɗan kana sallah dunal hatti? Ta taɓa faɗan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ba tare da an yi hajji din ba? To tunda bata faɗi ba, to ya nuna cewa sai an ciren kenan za a yi sallah. Wallahu a'lam. Ala kulli halin dai matsalan saɓani ne, malaman Malikiya sun tafi akan cewa najasa ne, da haka sai an wanke, sai an cire. Tambayoyin za mu haƙura haka nan insha Allah.
Da dama sosai.
Mu ma muna buƙatan addu'an su. Ya ce da dama suna buƙatan addu'an mu, mu ma da gaske da zuciya ɗaya muna buƙatan addu'an su. Mu yi wa juna addu'a, A cikin halwa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana amsa addu'an da kai da bakin da baka saba wa Allah da shi ba, shine bakin ɗan uwanka musulmi. Allah ya karɓa mana. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.